Karmakallahu, a cikin bayanan ka nuna cewa wasu mafarkan ba gaskiya ba ne, kamar yadda ka ce argasa a halamin kashi na farko kenan, kashi na biyu kuma ka ce kawai tunanin mutum ne yake bashi. To amma abin da ya bani mamaki a cikin program din, a shi Alhaji Salisu ya tambaye ka cewa ko da mutum ƙarya ya maka, bai yi mafarkin bai ma, za ka fassara masa, kuma in ka fassara masa zai tabbata. To ya za a yi ka zama haka kai malam? Kuma na ga ba annabi ba ne ba, a ce duk abin da aka gaya ma sai ka faɗa ya tabbata. A cikin mafarke-mafarken da zai gaya ma ba a yin wa'annan su argasu a halamin din da ni tunaninsa, a ce sai an fassara masa kuma sai abin ya tabbata, a karam kallon.
Idan rigarsu a halam ne ko kuma tunanin ƙwaƙwalwa ne, za a yi maka bayani in ka faɗa, wannan bai da wani fassara illa bayanin da za a ma cewar ba mafarki ba. Amma idan mafarkin ne kana yin bayani, to za mu picking, kwakwalwan za ta picking cewa mafarki ne, error zai nuna daidai mafarki ne a cikin ƙwaƙwalwa. Kafin kyafta da bismillah da gaban walƙiya har ya zo kai ka fahimci ga abin da ake nufi. Amma duka wannan ai Allah ne yake juya al'amari, sallah ne yake sarrafa abu. To abin da yake Allah.
Sallah ko Allah? Yau na ka ce sallah ne.
A'a, Allah shi yake sarrafa abin.
Allah.
To shi wanda ya mafarki a Lagos ya ce Lagos ta mamaye da ruwa, sai ya ce abin ya dame shi, babu la ba wani wuri da za a zanna, duk ruwa ne. Sai na ce masa ai matsala ne na masu mulki, kada ya damu. Dalili shine idan na gaya musu, na ce mai wata matsala ne za ta faru, za a rinka mutuwa, to zai shiga cikin wani mummunan yanayi, mummunan hali haka. To sai ya sake kuma a daɗe bai sake cewa ya sake mafarkin. Sai na ce ba na ce maka matsalan masu mulki ba ne? To ai masu mulki su ne suke ɗawainiyar matsalan, su ne suke da problem a kai, shi ya sa ka ji an ce kusalan matsalan na masu mulki ne. To shi daga baya sai na ce da aka yi COVID-19 ɗin da ya zo, sai muka yi waya da shi, sai na ce mai, ya ce mini, "A'a, malam." Sai na ce mai, to kaga ga fassarar mafarkinka. Sai ya ce, kai malam, na gode, amma kana da hikima, Allah baka hikima. Kaga da lokacin nan ka ce min wannan abun ne, wallahi da na shiga mummunan yanayi. Kaga abin da nake gudun kada ya shiga, shi yasa na ce masa matsala ne na masu mulki. Saboda dalili shine a problem din daga Lagos ai ya taho dukkan jihohin Najeriya, shine ma'anan mamaye tekun da ta mamaye. Idan mutane dan italic din ba daga Lagos ba, Lagos zai zo sauka ba. To daga Lagos kuma shine duk sauran jihohi na Najeriya suka ansa. To kaga ma'anan tekun da ta mamaye Lagos din kenan shine. Kuma kafin wannan lokacin shi Sama'ila Mabu ai ya bugo waya a lokacin da muka yi wani program, ya rage kamar ai COVID-19 kamar wata ina jin kusan ko 6 ne, akan maganan UFO alien da suke magana za su shigo duniya, da kuma maganganan da wani ma'aikacin NASA ya yi. Duk muka yi bayani, Sama'ila ya bayani ne kuma na ƙara wani haske a kai. To ai a ciki nake cewa ba a su sun zo daidai kan Ƙaraye Road, titin da ya tafi 'yan majalisu su biyar da suit, ba na gama ba, suka to suka ce mini za a samu matsala a duniya, kuma in ba a ɗauki mataki ba. Sai tsaron ya ce mini, to har da Najeriya? Na ce ƙwarai, har da Najeriya.
Ce duk duniya ne.
Na zana musamman America, Northern America da South America da French da Italy da Ingila, na ce za su samu matsala sosai ainihin. To duk mun yi wani, kaga mun riga an riga an mun samu information tun kafin abin din ya zo. So amma a ni karatun da na yi a gurin su alien, wato sun ba ni ilimi na fasara mafarkin. To amma ka san abin kamar yadda na gaya misalin ga a wani shiri da muka yi a karatun da muka yi a Europe da su makarantar, Salinga ke ce mini, to rubutu ake a aji ko a buɗe littafi wanda muke karatu? Na ce a'a, da kwamfi da kyamara ne, tana da tsayi haka. To akwai bidiyo da fotuna da komai, amma ta saba ma kyamarori da ake amfani da ita. Na ce to da ita muke karatu.
To a irin wannan karatun ɗin, a irin shi ne suka sami abun kamar a cikin computerizing ne, a cikin ƙwaƙwalwa ne. To haka ne, in aka zo da kyamara ana nuna kawai kai abin da kyamaran, kamar akwai magneta haka, abin da kyamaran take nunawa in ta fuskance ka, kai kuma za ka fahimci me ake karanta da kai, ba karatu ne ake buɗe baki shiga cikin ƙwaƙwalwa kawai.
Zai shiga kwakwalwarka kawai ya ringa zama.
To a haka ne. To shine na ce ko da mutum ƙarya ya ce ya yi mafarki, to na fassara mai sai abin sai ya faru. To kaga haka ne. To kaga duk abubuwa gaba ɗaya na abubuwa ai duka yana hannun Allah ne. Duka Allah shi yake sarrafa komai da komai. So wannan shine. Kuma in ba ku manta ba, a hiran da muka yi da daɗewa can ci part 1 a Liberty, ai na yi maganar lokacin da aka nuna min daren Lailatul Qadr. Duk all over the world ba inda ban gani a duniya ba gaba ɗaya. Aka ɗauke ni aka kai ni Ka'aba. Wani haske ya fito daga sararin samaniya ya shigo duniya. So wani abubuwa da ban faɗa a Liberty ba, akwai shugaban Izala na farko wanda ya rasu, Sheikh Ismail Idris. In za a ce akwai waliya cikin yan Izala ma zan ce shi ne, domin shi kaɗai na gani a gurin. Na gan shi a gurin. Wannan ban faɗe shi a Liberty ba. To da na yi mafarkin aka ce me za ka me ka ba za ka roƙi wani abu ba, sai na ce zan roƙa. Sai aka ce to ka roƙa. Shine sai na ɗaga hannu sai roƙi abu daga ciki akwai ilimi, amma guda biyun ɗin is top secret. Kai ma na ce ba zan gaya ma ba tun a Liberty, amma na roƙi ilimi. Sai ce ba zan, me yasa ban roƙi kuɗi ba? Na ce a ilimi dai na roƙa. To